Wata sabuwar doka da gwamnatin ƙasar Nijar ta sa yanzu haka hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta fito ta yi tsaikon ta yi dakon ganin cewa sai an canja wannan doka linzami da akala, ko kuma a ban mata dokar ita da kanta ta mata kwaskwarima kafin a fara zartar da hukunci a dangane da sabuwar dokar da aka kafa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. A yanzu haka dai ƙasar Nijar ta sa wata babbar doka a dangane da al'umma waɗanda suka kasance 'yan ta'adda ko kuma masu mara wa 'yan ta'adda baya. Wanda sa dokar ganin cewa an ƙwace dukkanin wani lasisi nasu na zama a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda zai tabbatar masu da cewa su 'yan ƙasa ne. Wato dai za a ƙwace takardunsu na zama ɗan ƙasa, wanda kuma kowace ƙasa ake da ikon a nuna mata cewar kar ta karɓe su inda suka ci amanar ƙasa. Sai dai kuma wannan doka su kansu hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta cikin ƙasar Nijar ɗin sun nuna ba sa goyon bayan ta ko ɗaya. Duba da yadda suka bayyana inda aka samo dokar, asali wajen Turawa aka samo dokar, su ne suke aiwatar da hakan ga ɗan ƙasarsu da ya ci amanar ƙasarsu. Sai dai fa lokacin da ita kanta hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin, wato dai Human Rights, take wannan magana, lalle ba babu shakka mutane da dama sun shiga ciki, yayin da 'yan ƙasa suke cewa tafar gwamnatin ƙasar Nijar ta yi abin da ya dace, domin ko gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ba ta laifi. Idan ba fitar da wannan sabuwar doka ba, yaya za a 'yan ta'adda su daina ta'addancin da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin? Kuma tun farko me yasa 'yan ta'addan suka yi ta'addancin da suke yi, idan har ba wai suna so wannan al'amari dama ya faru da su ba ne? Idan mutum ya san yana aikata laifi baya so kuma a ɗau wani mataki a kansa wanda ya dace, sai ya daina aikata laifin da yake aikatawa. Amma suna aikata laifi, dole ne sai an ɗau mataki a kansu. A don haka wannan ba laifi ba ne. Da Allah ta daina yi wa gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin katsalandan, ta bar su ta lafafa masu, ta sarara masu su yi abin da ya kawo su, domin su sun zo gyaran ƙasa ne ba wai siyasa ba. Ita majalisar, ita hukumar ɗinkin duniya ita ma ai tana da wannan doka tata, sannan kuma ƙasashe irin su Amerika su ina ne inda aka ci gaba suna da wannan doka. Don haka ba laifi ba ne domin ita ƙasar Nijar ta ɗauka ta aiwatar da wannan doka a matsayin yadda take ganin za a kawo maganin ta'addanci. Don haka a barta ta aiwatar kawai. To masu mu ne da kullum, kun dai ji abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.